Wani batu da ya ɗauki hankula a shafukan sada zumunta tare da tafka muhawara shine yadda wata budurwa ta fito take ba wa 'yan mata shawarar cewar da ki auri saurayi gwara ki auri sugar daddy in dai kina son kwanciyar hankali a gidan aurenki, kamar yadda jaridar Arewa Media ta wallafa a shafinta na Facebook, inda ta ce daga Shu'aibu Abdullahi, sannan ta ƙara da cewar jaridar Dimokuraɗiyya ta mallaki wani faifan bidiyo wanda ke bayyana wata matashiyar budurwa tana baiwa 'yan uwanta 'yan mata shawara kan cewa in dai suna son kwanciyar hankali, to da su auri saurayi gwara su auri mai yawan shekaru, wato sugar daddy. Matashiyar wacce bata bayyana sunanta ba ta kafa hujja ne da wata ƙawarta da ta zaɓi wani kyakkyawan saurayi kuma shi za ta aura. Lokacin da ta ga hoton saurayin da ƙawarta ta za ta aura, sai ta kira ta ta waya take ce mata ta yi ganganci, ta yaya za ta je ta auri wanda ya fi ta kyau da haɗuwa. Tabbas ta haɗa kanta da rikici da hawan jini, ta ce babu yacce za ta yi ta je ta auri saurayi wanda ya fi ta kyau, ba zai yiwu ba. A saboda haka ne take baiwa 'yan mata 'yan uwanta shawara cewar in dai mace tana buƙatar kwanciyar hankali, to ta auri mai yawan shekaru, wato sugar daddy, yanda babu wata mace da za ta matsa mata a gidan aurenta. Kamar yadda kuke gani, mun dai samu wannan rahoton ne daga shafin Arewa Media. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu da aka dinga tafka muhawara, musamman ma a shafin Facebook, wanda a nan ne shafin Arewa Media suka wallafa wannan labarin.